البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan biki ya biki, sai ka ga kowa in ka kalle shi sai ka ɗauka shi ma ango ne, saboda farin ciki da ado da nuna duka ana tare akan hidimar 'yan uwa waɗanda suka samu a ƙaruwa ta aure. Malam Ismail ango kenan da amaryarsa Ummul Khair. Muna muku addu'a, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya albarka, ya ba da zaman lafiya da zuri'a ta gari. Ma'aunin soyayya ya rikice lokacin da Dr. Malam Abdallah yake bayani, lokacin da yake magana akan tsafta. Kun gana ɗan ƙyasa masa har muka ɗan tafa kaɗan. Me laifin mace wacce saboda soyayya da ƙaunar mijinta ta ɗan wurga gashinta a cikin abinci din mijin ya ci abincin ko ya sha abin sha da gashinta, bisa ma'aunin soyayya? A inda matsalar take, idan gashin na mai aiki ne, amma akramakallah, kamar dai a ma'aunin soyayya, a ƙara dubawa, in bracket, a ma'aunin soyayya, ba gashin mai aiki ba, gashin matarka, ai ina ganin fulawa ce za ta ƙara kanshi. To, na bar muku fagen, kowa ya tattauna da shi da matarsa daga baya. A tattaunawa akan na hango wani yana shan abin sha da hannun hagu, da zai kyauta ma zuciyata ya sha da dama zan yi farin ciki. A tattaunawa akan zamantakewar aure da alaƙa tsakanin ma'aurata, tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci, kuma girmanta da matsayinta a addinance, a al'adance, a hankalce, duka girman ya kai a tafiyar da lokuta masu tsawo domin a tattauna, a samu fitar da observations ko kuma abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su mu gyara, ko kuma abubuwan da muke ɗaukan su sako-sako mu ɗauke su da muhimmanci, mu ƙara kulawa da su. Abin da yake nuna maka wannan muhimmancin shine, bawan Allah ko baiwar Allah, natsuwa da farin ciki da kwanciyar hankali da walwala da murmushin zuci, maɓuɓɓugar su fa daga gidaje ne. Ba a firan majalisa da dakali ake samun farin ciki ba. Shi yasa ake bambance tsakanin house da home, ko ba haka ba? Kaga ya kamata kowa ya ƙoƙari gidan shi ko inda yake bacci ya zama home ne ba house ba, saboda nan ne maɓuɓɓugar farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa dakta da yake ta bayani, akwai gabar da a kanta na shigo na je yana magana yanayin yadda wani in ya fuskanto gidansa zai riƙa jin rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Me dalili? Wallahi dalilin yana daga cikin abubuwan da yake samu ne a inda ake muntsilinka, bayan da za ka ci gaba da zama a wajen. Kunama ba za ta harbe ka a waje kuma ka ci gaba da zama ba. To sai ya zamana gidan ana shigo shi ne bisa lalura, in za a kashe wuta a bacci kawai. Amma lokacin da kake walwalarka, kana majalisa ko kana shago. Akwai wani bawan Allah na san shi, idan ya tashi a ofis yana daɗewa, za a tashi tun ƙarfe 4, amma sai ya kai 6, 7, 8, 9. Sai a ɗauka aiki ne da tsabagen kula da aiki, amma muna magana da wani makusancinsa.
Sai yake cewa, wallahi algafata malam, sirrin shine matar ba ta da daɗin mu'amala ne, shi yasa yake rage dare. Sanda zai zo ta fara hamma, shi ma ya gaji, sai bacci, shikenan, da safe kuma ya gaba. Me dalili? Saboda ba a samu ɗeba kewa ba, a samu conducive atmosphere na farin ciki wanda zuciya take buƙata ba. Idan gida ya yi daɗi, idan waje ya yi daɗi, kai ba mutum ba, dabba ma ba sai an gayyato ta ba, tana zuwa. Yanzu tsuntsu, mafarauta da mahaya da matafiya suna gane cewa akwai ruwa a kan hanya ne idan suka hango tsuntsu na shawagi a wani waje na musamman. Sai su fahimci cewa alamar rayuwa ce a wajen, alamar akwai ruwa. Wa ya kira tsuntsun? Wannan abun na amfani da yake wajen. Saboda haka idan dabbobi haka suke, to walil insani almathalul a'la. Shi ko ɗan adam mai hankali, masanin abin da yake buƙata, shi ya fi kowa sanin ko kuma ya fi kowa a buƙatar ya muhimmantar da inda zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma babu aibu, abin baƙin ciki da damuwa kamar a ce kai a matsayinka na magidanci iyalanka ba sa jin daɗin zama da kai, ba a missing ɗinka in ka fita, ba a ƙosawa ka dawo. Ko kuma ke a matsayinki na uwar gida, in na ce uwar gida a nan ba yana nufin uwar gida mata ta farko ba, uwar gida mai matar gida, ko da amarya ce. A matsayinki na matar gida ya kasance ba a jin daɗin hira da ke da tattaunawa. Wannan ba ƙaramin tasgaro yake bayarwa ba, kuma ba ƙaramin matsala ba ce. Dakta ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci, ban ji farkon abubuwan da ya ambata ba, amma dai za ka iya kiran bayanan da ya yi a matsayin jakar magori, abinda Larabawa suke ce ma al'aiba. Al'aiba ita ce jakar da ta ƙunshi komai, akwai komai. In ka samu ka buɗe ta, to in Allah ya da a fagen soyayya, a fagen mu'amala, a fagen girki, a fagen tsafta, a fagen tattauna, a fagen hira, girmama juna da sauransu, sai ka ga kowane ɓangare an samu rabon da ake buƙata. Kuma yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta jama'a. Za mu ji cewa duk lokacin da aka ba wani dama ya magana akan aure da abin da yake yauƙaƙa alaƙa a cikin sa, sai mu ji ana ambato ɓangarori da yawa, ba a ambatan abu ɗaya ko biyu. Dalili shine rayuwar aure kamar girki ne, ba za ka ce ga wani abu shi kaɗai ya fi muhimmanci ba. Yanzu aka zo ana magana akan girki, ka ce kawai ruwa nake buƙata, ba zai yi ba. Tsabar shinkafar kawai kake buƙata, ba zai yi ba. Babu ingredients, babu magi, babu kayan kanshi, shi ma ba zai, duka kowanne ana buƙatarsa. To idan aka haɗa waɗannan abubuwan aka markaɗe su, to shine sun zama sinadaran girki kenan. Sai kuma yatsu masu albarka na mai girkin da mahara da gwanancewa, ita kuma waɗannan yatsun su kuma sai su tasirinsu ya bayyana akan girkin. Abin da ya sa na yin misali akan girki da sinadarai har na ambaci yatsun mai girki shine mu gane cewa a rayuwar aure, ko da an samu waɗannan foundations ɗin, to akwai kuma buƙatar hannun da zai mu'amalanci waɗannan foundations ɗin da tubalan. Kamar yadda idan aka samu kayan girki gaba ɗaya, to kayan girkin ba su isa su samar da girkin ba sai an samu yatsun da za su girka girkin. Mun fahimta? Ba yadda za a yi, in dai ba anzil alaina ma'idatan minas sama'i za a yi ba, a ce kawai ga kayan girki sun juye, sun markaɗe kansu, sun yi girki. To duk yadda aka kai da exposure da sanin rayuwa da yawace-yawace a bayan ƙasa da mallakan certificate, ita mai PhD, kai farfesa ko me, duka waɗannan ba su za su samar da daɗin rayuwar aure ba, sai an ɗauko wannan ilimin, exposure, wayewar, fahimtar rayuwar, an markaɗe su a rayuwar aure. To daga nan ne ake Samun ɗa mai ido ko kuma ‘ya'ya mai ido ko kuma zukata ke murmushi. Wayewa ta rayuwar aure, wayewa ta addini, wayewa ta mu'amala, ilimin sanin yadda ya kamata a zauna da juna, waɗannan abubuwa suna da matuƙar mahimmanci a rayuwar aure. Dalili shine, masu hikima suna cewa babu yadda za a yi mutum ya ilmantu ko ya san wani abu ko ya fahimce shi, idan ya tashi zai yi magana ko zai yi aiki ko zai yi mu'amala, ya kasance ya zara kanshi daga duka waɗannan experience da exposure da ilimin, ya kasance babu sirkinsa a cikin rayuwarsa, ba zai yi ba. Ma'ana, idan mutum ya san abu, to ko da ya yi niyyar ya jahiltar da kansa, ya ƙi nuna ya sani, to a cikin aikin wautan nashi sai an hango hasken fahimta da hasken ilimi. Saboda haka, idan kika fahimci rayuwa, miji ya fahimci rayuwa, kowa ya fahimci rayuwa, to idan aka zo aka haɗu a ƙarƙashin inuwar rayuwar aure, to ko ba ma so, da yardar Allah da taimakonsa da agajinsa, sai mun ga tasirin abin da muka fahimta da iliminmu da basirarmu a cikin mu'amalar. Saboda yanayin lokaci, zan markaɗe mana abubuwan da dakta ya ambata a cikin wata jumla tawa wacce nake tsananin ƙaunarta a duk lokacin da nake magana akan rayuwar aure da zamantakewa. Nikan ambaci wannan statement ko wannan jumlar a matsayin wani guziri da kowa zai riƙe, sawa'un sabon aure ne, tsohon aure ne, babu tsohon aure in ya fahimci, in ya halarci makarantar soyayya irin makarantar Dr. Abdallah. Kun san akwai ba da fa'idoji ta wannan ɓangaren. Akramakallah. In yayi murmushi, to ya tabbatar da haka. Jumlar ita ce "Trust the thread". Trust the thread. Jumla ce takaitacciya, amma tana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya fahimce ta. Amma abin sha'awa, wannan jumlar koda da Turanci aka ambace ta, to fa daga makarantar Manzon Rahama sallallahu aka samo ta. Koda da Turanci aka ambace ta, to fa'idoji ne da suka fito daga Ƙur'ani da hadithan Manzon Rahama sallama bisa fahimtar magabata, yadda ya kamata mu siffanta ko kuma siffofin da ya kamata mu siffanta da su a cikin rayuwarmu ta aure. Abin da ya sa zan ambaci waɗannan jumloli ko kalmomi shine, dakta ya ambace su a ɗaiɗaiku, to ƙila kiyaye su ya yi wahala. To amma idan ka riƙe wannan jumlar, sai ka riƙa tuno da su cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Trust the thread. Ma'anar wannan jumlar shine ka amince, ka yardan ma wannan alaƙar. Thread, kamar yadda muka sani, ba kasuwanci, yana da kalmar tana da ma'anoni da yawa. To ma'ana wannan yarjejeniyar, wannan alaƙar, ka yadda da ita. Wace alaƙar? Alaƙar aure. To kowane harafi a cikin wannan jumlar yana wakiltar kalma ɗaya ne, kalma ɗaya a Turance. Harafin farko na trust, T kenan, ma'anarsa trust. Ma'ana dole a rayuwar aure sai an samu trust. Shine abin da dakta ya dinga maimaitawa na yarda da juna. Dole ne sai an samu amince ma juna, yarda da juna da miƙa wuya ma juna. Jiya wani bawan Allah muke magana da shi akan matsalar rayuwar aure, sai nake faɗa masa wannan jumlar, nake ce masa, ai idan aka yi la'akari da yarda da take cikin aure, ta yarda da juna, ita matar ta yarda da kai, ka yarda da ita, a cikin dubbai miliyoyi ka zaɓo ta, Ita ma ta yadda da kai, ai ƙarshen magana kenan. To ya kamata a aikace mu aiwatar da wannan yardar a rayuwar mu ta aure. Ba yadda za a yi mu samu ci gaba, mu samu fahimtar juna a rayuwar aure idan babu yarda a tsakaninmu. Kuma yardan nan, akwai yardar zuci, akwai yardar magana, akwai yardar ido, akwai yardar mu'amala, akwai yarda har ta abinci. Yanzu ka fita gida ka bar matarka ta maka girki, wace amana take cikin zuciyarka ka yadda da ita ka zo ka ci hani'an mari'an, ba kai tunanin ta sa maka wani abu a ciki ba? Ai trust kenan, yarda kenan. Duk wanda ka yarda kai bacci a gaban shi idan shi biyu, to amintaccen ka ne, saboda kana baccin nan komi zai iya faruwa, ko ba haka ba? To ta yadda ta yi bacci a gaban ka har ta yi munshari, kai ma ka yadda, ala gafarta malam, har ka tura filo, ita kuma idan ta biyu. Ai yarda ta gama a wannan babu. So dole ne a rayuwar aurenmu mu waiwayi wannan ɓangaren, amma practically, ba wai kawai faɗa a baki ba. Zan mana wata matashiya a ƙarshen wannan jumlar yadda za mu fahimci saƙon insha Allah. A gurguje, ba mu da lokaci. Harafi na biyu shine R ko na trust, respect kenan. Dole ne a rayuwar aure a samu girmama juna. Wani lokaci masu tattaunawa sai ka jana cewa, to waye ya kamata ya fi girmama wani? A rayuwar aure babu wani wanda ya fi kamata ya girmama wani, kowa akwai irin girmama wanda ya kamata ya ma wani. To ta ɓangaren da ka kalle shi, wancan zai iya zama yafi, ta ɓangaren ɗayan kuma wancan ya zama yafi. Respect da yake da alaƙa da biyayya, kaga na mace ya kamata ya kasance ya fi yawa. Respect, girmamawa da yake da alaƙa da kallanta a matsayin mace wacce za ta iya maka tasiri wajen baka natsuwa da farin ciki, nan kuma nata ya kamata ya zama yafi. Ina fata mun gane. So harafi na biyu kenan. Harafi na uku shine understanding. Dole ne a samu fahimtar juna. U kenan ko? Dole ne a samu fahimtar juna, fahimtar junar da za ta taimaka wajen ɗinke ɓaraka idan an same ta. Yanzu misali, a wata matar, misali, bari mana misali da abin da dakta ya ambata, yanayin magana. Wata matar bata iya magana ba, kaga wannan matsala ce. To amma kai a can cikin ƙoƙon zuciyarka ka san cewa rashin iya maganar ta ba yana da alaƙa da R na respect ba ne ba, a'a, yana da alaƙa da wata ɗabi'ar ta ne. Kaga nan understanding kenan. To kai duk sanda ta yi magana, sai a samu wata filter da za ta toshe magana, ta tace ta, sai ta zo maka da maganar bisa wancan fahimtar da kai mata. Ƙila yanayin tone ɗin muryarta ne, ita a ɗabi'arta tana ɗaga murya, amma ba yana nuna rashin girmamawa ba ne. So kaga understanding zai taimaka an mun fahimta. Harafi na gaba shine sincerity, S kenan. Dole ne sai an zama a mu'amalar da ake da zamantakewar da ake da gaske ake yi, ba bari mu jarraba ba, a bari mu yi aure na wani lokaci, a with sincerity. In za ka faɗi magana da gaske, in za ta faɗi magana da gaske. Akwai bayanai masu muhimmanci a ƙarƙashin waɗannan kalmomin, amma babu lokaci ballantana a ambata. Sai mene? Sai T, tolerance. Dole ne a samu tolerance. Me tolerance? An maka ba dai juriya da kau da kai da haɗe abin da za a yi maka wanda ba daidai ba. Ƙila wata magana ce, ƙila wani aiki ne, ƙila wani abin da dai ya fusata ka. Idan a ce duk lokacin da aka yi maka aka ce kule za ka ce cas, ba wani gidan da zai ci gaba da wanzuwa a cikin mutane. Shi yasa Abu Darda Yake da wata magana mai muhimmanci, yake ce ma Ummu Darda wata rana, yake cewa: "Idza ghadibtu faraddini, wa idza ghadibti raddaituki, fa in lam nakun hakaza fama asra'a ma naftariq." Yake cewa idan na yi fushi, ashe dole za a yi fushi. Kar a ɗauka rayuwar aure fulawa ce kullun kullun, a'a, eh, akwai fushi, amma idan aka yi masa kyakkyawar mu'amala, to fushin yana haifar da wata sabuwar fulawa. Duk wanda yake da ya tsawaita mu'amala da iyali zai fahimci wannan gabar. So da yawa idan aka samu rashin jituwa tsakaninka da matarka, sai kuka fahimci juna, kuka ɗinke barakar, sai kun ji a zuciyarku indirectly gara ma da abin ya faru, saboda fulawa sabuwa ta ƙara tofowa. Ko ba haka ba? To amma idan ya kasance a bisa waɗannan shika-shikan, bisa waɗannan ma'aunan ke. So dole ne idan ɗaya ya fushi, a ƙoƙari a samu fire extinguisher da za a kashe fushinsa. Abu Darda ya ce, ke ma idan zuciyarki ta sosu, ranki ya ɓaci, to ni ma zan yi ƙoƙari in zo in kashe miki fushinki, ko in kashe miki wannan damuwar da baƙin cikinki. Sai yake cewa idan ba mu siffanta da wannan siffar ba, ya ce to fama asra'a ma naftarik, gab muke da alaƙarmu da rayuwarmu ta aure ba za ta yi tsawo ba. Saboda haka dole ne a samu tolerance da juriya da kau da kai akan kuskuren abokin zama. A gurguje saboda yanayin lokaci, kana da the T kenan. To ita wannan T din ita ce kuma tranquility. Dole ne kowa daga cikin ma'aurata ya zamana ya ba da gudunmawa wajen samar da natsuwa da farin ciki da walwala a ƙarƙashin inuwar rayuwar aure. Muna tare? Hawa. Wannan duka waɗannan bayanan suna ƙarƙashin waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Sai H na the, ko bayan T akwai H. Wannan H shine sukuwar dokin da dakta ya akan tsafta, hygiene kenan. Dole ne ya kasance akwai tsafta, tsafta ta jiki, tsafta ta ɗaki ga ita matar kenan, tsafta ta jiki ga ma'auratan gaba ɗaya. In bracket jama'a, tsaftar baki. Da yawa daga cikin ma'aurata suna kuka abin da ya shafi akan tsaftar wasu daga cikinmu mu mazaje. Bari in ɗan taɓa mu kaɗan. Kullum in ana magana akan wannan gabar, sai a ce a mace ta yi ado, ta yi gayu, ta canza kaya. Dakta ya ce in ja yake so ki sa ja, in fari ki sa fari. To shi fa, ala gafata malam, eh, shi ma yawwa, wala hunna mithlu alladhi. Saboda haka ba an ruwaito sai Ibn Abbas sukan caba ado su zauna a cikin gida ba, ba inda za su je su sha. Amma ala gafarta malam, kai so da yawa in ka saba riga fita za ka yi. To ita fa ga wancan yana dariya, ya san haka yake yi. Wata rana kawai kai gayu, ka sa hula, ka fesa turare, kawai ka zauna, ina za ka ji a hira zami za ta ji daɗi. Amma da kayi ado, ka sa hula, fita, so kaga kai ganin ka da za ta yi da hula sai in fita za ka yi ke. So wannan ba daidai ba ne. Saboda haka a tsaftar jiki ta maza tana da matuƙar muhimmanci. Idan ana so a fasa bayanai tsakani da Allah, namiji yana buƙatar ya kula da tsaftar gashin shi, gashin kai, gemunsa. E, gemu sunna mai matuƙar muhimmanci, amma ba ana nufin a bar shi duk yadda yake ba. A tsaftace shi ya zama mai ƙanshi. Tsaftar haƙora, ya kamata a ce duk namiji, kai har da macen ma, ya kasance duk wata 6, ala gafarta malam, a wanke haƙori. Nawa ne? 5,000, 7,000, 10,000, a riƙa wanke haƙori.
A likitance sau biyu ne a shekara akalla. Sai kasance ana kula tsaftar kafa. Wani zaka ji ana gaddama tsakanin kafa shi da bargo, yana ja bargo yana jan abin nan saboda faso da abin nan. Ba daidai ba ne, ya kamata mu kula. Da tsaftar kayan ciki, underwears, ba daidai ba ne a ce misali vest in mutum ya sa yau, ya sa gobe, ya sa jibi. A'a, auradaha sa'dun wa sa'dun mustamil, ma haka za turadu ya sa'dul ibl, ba haka ake yi ba. So duka waɗannan ɓangarori ne dai masu matuƙar muhimmanci. A gashi na jiki inda ya kamata a aske, a yanke, ya kasance an kula da shi. Turarurrukan nan kala-kala ne, akwai na hammata, akwai na kaza, ko ya kasance akwai su. Ka matso kusa da matar ya kasance ƙanshi za ta ji, ya kasance babu wani hamami da canzawar yanayi lokacin da ya kasance an kusanci juna. Na ga ana cewa lokaci ya yi, so kuma tabbas lokacin ya yi saboda kusan ƙarfe 6, kuma ga 'yan uwa da aka zo daga nesa irin mu kenan a gajiye kuma. So la'alla a cikin abin da muka ambata ya kasance akwai fa'idar da mahalarta za su samu da kuma ɗan guziri da za a riƙe wanda zai mana amfani. Kamar yadda na ambata, sawa'un ka daɗe da aure ko baka daɗe da aure ba, a irin waɗannan abubuwa, bayanai da dakta ya da wanda muka ji yanzu, duka suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da tasiri wajen ƙara kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aurata. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi gaba ɗaya shine, jama'a, kun ga duka waɗannan bayanan da muka yi gaba ɗaya, to akwai abin da duk ya fi su muhimmanci. Wannan abu kuwa shine za mu faɗa idan Allah ya ƙara haɗa mu a gaba, insha Allah. Abin da ya fi wannan muhimmanci gaba ɗaya shine ma'aurata su yarda da cewa zaman auren da suke yi suna bauta ma Allah ne. Wannan duka ya fi komai muhimmanci. Dalili shine, okay. To an nuna mun lokaci yanzu. Okay, to. An ce a ƙarasa sauran koda ba sauran gaɓoɓin koda ba bayani za mu yi insha Allah. Dalilin da ya sa na ce ma'aurata su ɗauka cewa rayuwar aure suna yi ne a matsayin ibada ya fi duka waɗannan mechanical aspects ko waɗannan ɓangarorin shi ne, yanzu idan ka kyautata ma mace, me kake expecting ko me kake sa rai ya zo daga wajenta? Ita ma ta kyautata mata, ta kyautata maka. So idan ka kyautata mata sai ta munana maka, gobe me za ka yi? Sai ka ce a to tunda bata shirya ba, kai ma bari kai mata. To amma idan ka ɗauki rayuwar aure a matsayin ibada, kai fa dama ba dan ita kake yi ba. Saboda haka ta yaba bata yaba ba, ta dawo da alkhairi bata dawo da shi ba, kai fa za ka ci gaba saboda neman yardar Allah kake yi. Kuma neman yardar Allah, idan an shiga wannan ƙofar ba a fitowa. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa na ambaci cewa muhimmantar da ɓangaren kallon rayuwar aure a matsayin ibada yake sama da komai. Kuma a ƙarƙashin ibadar sai ka waɗannan 'ya'yansa su fito. A ƙarƙashin ibadar akwai kyautatawa, kyautatawa wannan kuma akwai ta magana, akwai ta jiki, akwai ta abinci, akwai ta kula. Duka waɗannan ɓangarorin sai ka ga duk sun fito. Saboda ibada ai bata tsaya akan kai sallah, kai azumi, kai kaza ba. A'a, murmushi ibada, sanya abinci ko ciyar da matarka Sadaka, malaman hadisi suke cewa abin mamaki shine wannan hadithin da manzon Rahama sallallahu ya ambaci cewa sanya abinci a bakin matarka yana nufin ciyarwa, shi kanshi sadaka ne. Amma sai manzo Allah sallallahu ya yi amfani da wata jumla wacce a ƙarƙashinta akwai fa'ida mai girma, ya ce hatta luqma tad'uha fi fiyyi imra'atik, loma ka sanya ta a bakin matarka. Wannan jumlar tana da ma'ana biyu. Ma'anar farko, ma'anar da ta fi fitowa, ita ce ka ciyar da ita. Ma'ana ta biyu, ma'ana ta fulawa, shine kai magidanci ka ɗauki abincin ka sanya mata a baki. Gashi mun samu a hadisi. Kaga ibada, sadaka. So ashe yanzu wanda zai sanya ba zai daga cokali ya sanya a bakin matarsa ya bata abinci, in yayi dan neman yardar Allah yana da lada. Daga ina muka samu wannan? Daga hadisi. Ina fata mun fahimta. So mu koma a taƙaice abin da ya rage, ina muka tsaya? Yawa, na aha, T ko? Sai H, hygiene. Yawa, sai mene? E, expression. Dole ne a riƙa musayar bayanai daga zuci. Ka faɗi yadda kake ƙaunarta, ita ma ta riƙa faɗan yadda take ƙaunarka. Wannan jama'a wajibi ne a cikin rayuwar aure, ko a yi da baki ko a yi da aiki, amma wanda ya fi a haɗa duka biyu. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Na gaba shine trade ko? Eh? Yawa, sai E, expression. So sai T ta gaba ita ce mun ambaci tolerance ko? So, tranquility an faɗa, ba na iya tuna ɗayan T ɗin, amma kila kafin a tashi in tuna. Sai R shine rose, flower kenan, ƙaunar juna. Sai kuma mene? Sai A, affection. Affection, kaga wannan abin da ya shafi ƙaunar juna ta ɓangaren mu'amalar aure kenan ko? Dole ana buƙatar wannan. Sai kuma D, dole a samu discussion. Discussion, tattaunawa akan matsaloli lokacin da aka same su. Ba kowace matsala idan ta zo a sanya ta ƙarƙashin kafet, a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba. To sai su taru, sai kaga sun hambarar da al'arshin rayuwar aure. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ƙara mana natsuwa da fahimtar juna a gidajen auren mu. Sallallahu alaihi wasallam, baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.